Haka kuma za mu sani cewa mutum zai iya janye kyauta da ya yi wa ɗansa kamar yadda muka faɗa a baya. Kamar yadda hadisin Ibn Abbas da na Ibn Umar suka ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bai dace ba mutum nagari wanda ya yi kyauta ko ya ba da gudunmawar wani abu ya janye, sai dai abin da ya bai wa ɗansa. Amma kafin uba ko mahaifi ya janye ko ya karɓi kyautar da ya wa ɗansa, akwai sharaɗoɗi da ya kamata a yi la'akari da su. Wato tilas ne ya zamana kyautar da uba ya bai wa ɗansa yana tare da ɗan. Idan ɗan shi ma ya yi kyauta da abin da ko ya yi, wato idan ya yi kyauta da abin ko kuma ya yi waƙafi da shi ko ya sayar ko kuma magadansa sun yi gadon kyautar, to uban ba zai janye wannan kyauta ba. Haka kuma malamai sun ba da nasu ra'ayi dangane da janyewar kyautar uba ga ɗansa ko ‘yarsa. Kamar yadda Imam Malik da Ahmad ibn Hanbal suka ce, uba yana da duk ikon janye kyautar da ya yi wa ɗa, wato wanda ya yi wa ɗansa ko ‘yarsa. Abu Hanifa kuma a nasa ɓangaren ya ce da zarar mahaifi ya yi wa ɗansa kyauta, duk ikonsa ga wannan abin da ya kyautar ya ɗauke daga gare shi, domin haka ba zai iya janyewa ba. Wayannan ra'ayin malamai ne wanda yake wasu sun bambanta da juna. Idan muka zo ga uwa ko mahaifi ko mahaifiya, wato shin za ta iya janye kyauta da ta yi wa ɗa ko ‘yarta? Sai Abu Hanifa da Ahmad ɗan Hanbal suka ce ba za ta iya janyewa ba ko karɓar wannan kyauta ba. Shi kuma Imam Malik a nasa ɓangaren akan wannan yana da ra'ayin cewa uwa za ta iya karɓar wannan kyauta, amma idan uban yaron ko yarinyar yana da rai. ‘Yancinta na karɓar wannan kyauta yana shuɗewa idan uban yaron ya rasu. Shi kuma Shafi'i a nasa ɓangaren cewa yi a kowane hali ne, wato ko uban yana da rai ko ba shi da rai, uwa za ta iya karɓar kyautar da ta yi wa ɗanta ko ‘yarta a duk lokacin da ta ga dama. Idan muka zo ga kaka kuwa, Imam Malik, Abu Hanifa da Ahmad ɗan Hanbal suna da ra'ayin cewa kaka ba zai iya karɓar kyautar da ya yi wa jikansa ba, amma Shafi'i yana da saɓanin ra'ayi game da haka. Ya ce kamar yadda uba yake da ‘yancin karɓar kyautarsa, haka kuma kaka shi ma yake da wannan ‘yanci. Sai littafin ya ce, shin uba zai iya bambanta kyauta ga 'ya'yansa? Musulunci bai ba da ƙwarin gwiwa ga uba ya bambanta kyauta ga yaransa ba. Abu mafi dacewa shine idan mutum zai yi kyauta ga 'ya'yansa ya zamana ya baiwa kowa daidai. An ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku ji tsoron Allah ku yi adalci ga 'ya'yanku. Nuna bambanci ga 'ya'ya yana sa ƙiyayya tsakanin yaran, abin da yake musulunci baya son haka. Domin haka idan uba bai raba kyauta ga yaransa daidai wa daida ba, to wannan kyauta bata inganta ba. A wani hadisi da aka ruwaito daga Ibn Abbas yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, a duk lokacin da za ka yi wa 'ya'yanka kyauta ka raba musu daidai wa daida. A wani hadisin da Amir ya ruwaito yana cewa, na ji Annuman ɗan Bashir ya faɗa a kan mumbari cewa mahaifina ya bani kyauta, amma Amra 'yar Rawa, wato mahaifiyata, ta ce ba za ta amince da kyautar ba sai ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama shaida ga kyautar. Sai mahaifina ya je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bai wa ɗana kyauta, amma Amra 'yar Rawa ta ce sai na saka ka shaida ga wannan kyauta, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce, ya tambaye shi, ko ka bai wa sauran 'ya'yanka irin wannan kyauta kuwa? Sai ya ce a'a. Sai Annabi ya ce, ka ji tsoron Allah, ka yi adalci ga 'ya'yanka. Daga bisani sai mahaifina ya dawo ya karɓi kyautar. An ruwaito wannan hadisi daga Bukhari. Akwai saɓanin ra'ayi tsakanin malamai akan baiwa 'ya'ya kyauta daidai wa daida. Wato shin dokokin gado zai yi aiki inda ya danganci mace ko namiji, wanda yake cewa za a baiwa mace rabin abin da aka baiwa namiji? A nan Imam Malik da Abu Hanifa da Shafi'i suna da ra'ayin cewa za a raba musu ne daidai wa daida. Wato abin da mace za ta samu haka namiji zai samu. Shi kuma Imam Ahmad a nasa ra'ayin cewa ya yi dokar gado Da ta ce za a baiwa mata rabin abin da maza suke samu zai yi aiki a wajen kyauta, wato duk abin da mata suka samu to maza za a ba su irinsa biyu. Duk malamai sun yi daidaito ko suna da ra'ayi ɗaya game da uba ya bambanta kyauta ga wasu yaransa, wato ya bayar na wasu ya fi na wasu yawa. Domin haka ya kamata mu kiyaye daga yin wannan kuskuren, domin kuwa yana kawo rashin zaman lafiya da ƙiyayya cikin iyali, wanda daga baya yana iya kaiwa ga kotu ma. Amma Imam Malik ya ce idan mutum ya ba da kyautar wani ɓangare na dukiyarsa ko wasu kuɗaɗe daga cikin dukiyarsa ga wani ko wata daga cikin 'ya'yansa, to wannan kyauta ta tabbata, amma bai inganta ya ba da duk kuɗinsa ga wannan yaro ko yarinya ba. Haka kuma ya zama na mahaifin yana da cikakken lafiya a lokacin da ya yi wannan kyauta. Idan kuwa akwai akasin haka, to wannan kyauta bata inganta ba. Shi kuma Imam Ahmad dan Hanbal bai amince da uba ya baiwa wani daga cikin 'ya'yansa kyauta ba, ba tare da baiwa sauran 'ya'yansa ba. Ya ce wannan kyauta bata inganta ba, ko da kuwa an riga an ƙaddamar da wannan kyauta ne. Amma kuma saɓanin haka, mahaifi zai iya baiwa wani daga 'ya'yansa masu wato kaso mafi girma daga cikin kyautar da ya ko zai yi wa 'ya'yansa, muddin wannan ɗan yana matuƙar buƙatar wannan kyauta ga rayuwarsa. Littafin ya ce misali, idan uba yana da masaniyar cewa shi wannan ɗan yana cikin matsalar bashi da ake binsa, ko Allah ya bashi iyali mai yawa da suka dogara a kansa, ko wannan ɗan ya dukufa wajen neman ilimi, to wannan ɗan yana buƙatar kaso mai yawa ya fi sauran 'yan uwansa. Haka kuma uban zai iya hana wani daga cikin 'ya'yansa kyauta sabili da wasu dalilai da uban yake ganin zai fi alheri ga ɗan. Wato uban yana ganin idan ya bai wa ɗan wannan kyauta zai yi aikin alfasha da musulunci bai so da wannan kuɗi. Idan kuwa uban zai yi haka, to ya dace wannan uban ya sanarwa shi wannan yaron da sauran 'yan uwansa baki ɗaya, wato dalilin da ya sa bai bashi wannan kyauta ba, domin ya zama gargaɗi ga sauran 'yan uwa baki ɗaya. To shirin Tanmiyatul Umma kuke ko kuma ci gaban al'umma kuke sauraro kai tsaye daga studiyon Marhaba mita 99.3 da ke kan titin Star Avenue a Kukumlemle. Shiri ne da ƙungiyar Aikodes take ɗaukar nauyin kawo muku a duk rana irin ta yau a daidai wannan lokaci. To jama'a, yanzu za mu koma gare ku, in ya so za ku bugo domin ku amsa quiz wanda zai iya amsa, idan kuma tambaya ce sai ku yi tambaya. Amma ina ƙara tuna muku, kamar yadda kuka ji yau mun yi magana ne akan kyauta, ko da yake ba mu gama ba, akwai sauran bayani akan kyauta, insha Allahu a mako mai zuwa za mu ci gaba. Amma tambayar ku duka kada ya wuce kan kyauta ko wakafi da muka yi a shirinmu na baya. Tambayoyin da za ku yi kenan, kada ya wuce wannan. Amma kafin nan zan karanto wato quiz ɗinmu na wannan mako guda uku. Idan mutum ya bugo, in zai iya ba da amsa sai ya faɗi wanda zai ba da amsa ya ba da amsa. Idan kuma tambaya ce sai ya ba da tambayar da zai yi. Tambaya ta farko na quiz ɗinmu wato tana cewa ina bambancin sadaka da kyauta? Ina bambancin sadaka da kyauta? Sai tambaya ta biyu ta ce mutum ne wato sana'arsa tana hulɗa da riba, mai shi yana sana'a da riba ko kuma sana'arsa yana sana'a ta haram. To idan ya yi wa mutum kyauta ko idan ya ma kyauta, ya dace ka karɓa ko kuma ba za ka karɓa ba? Idan ya dace ka ba mu hujja, idan kuma bai dace ba ka ba mu hujja mu ji hujjarka. Sai tambaya ta uku, wato kai ne ko kuma ke ce kika baiwa mutum rancen kuɗi, da ya zo biya sai ya biya kuɗin duka, kuma sai ya ɗauko wani kuɗi ya ce wannan kuɗi da na baka kyauta ne. Shin za ka karɓi wannan kuɗi ko dai ba za ka karɓa ba? Tambayoyi guda uku kenan da za a ba da amsa. Duk wanda kaga za ka iya sai ka ba da amsa a gurguje. Ba mu da lokaci, lokacin mu kaɗan ne, shi yasa dan Allah wanda bai san amsa ba kada ya bugo, wanda ba da tambaya kada ya bugo. Lambobin da za a bugo mana su ne 0302264269 da kuma 0302230442, 0302264269 da kuma 0302230442. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ina jin muna da wani akan layi. Salamu alaikum. Ka rage rediyonka. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am. Wa ke magana kuma daga ina? A gurguje.
Ina magana daga Legon.
Legon. Sunanki?
Yankuri.
Eh.
Suna na Fati.
Fati. Na'am. Za ki tambaya ne ko dai za ki amsa tambaya ne?
Eh, zan ansa tambaya.
To, a gurguje, wanne za ki amsa a ciki?
Eh, ka ce ka yi kyauta da riba, kyauta ko?
Eh, wato mutum ne wato yana aiki, aikin shi akwai riba ciki, ko kuma yana aiki wanda yake sana'ansa na haram ne, ya baka kyauta, ka amsa ko ba za ka amsa ba?
Eh, ba za ka amsa ba, don an ce muna wai aiki da riba ma haramun ne.
Eh.
Ba?
Eh.
To, isa in ka ansa wannan kyautan, tankan haramun ne kenan ko, malam?
To, ke ba dai kin dai faɗa baki tabbatar ba kenan.
To.
To, a sake bincike da kyau. Na'am. To.
To.
Mun gode. Salamu alaikum. Muna da wani akan layi. Salamu alaikum, wa ke magana kuma daga ina?
Wannan Abdullahi ne daga Sabon Zango.
Na'am, Abdullahi Sabon Zango. Na'am, za ka amsa ne ko za ka yi tambaya?
Na amsa ne.
Na'am, wanne za ka amsa a ciki?
Dan tambaya na sadakan nan da kace sadaka ko.
To, bambancin sadaka da kyauta. Na'am.
Sadaka da kyauta, sadaka wanga da ya sadaka ba, amma kyautan nan ka cire cikin kuɗi da ka ba wanga da kyauta da ka ba ne sai, amma sadaka saboda amma kyauta ne saboda kanka da ka ba dai.
Ka dai maimaita abin da aka faɗa ne, ka ce sadaka, kyauta, sadaka duka ba ka yi bayani da kyau ba.
Sadaka akwai bambanci.
Menene sadaka?
Sadaka, eh, sadaka kamar dai ka ba dai fi sabilillah, amma kyauta ganin daman ka ne ka cire abin da yake son da ka ba, kyauta ne ya fita cikin ranka ne.
Fi sabilillahi nan da ka faɗa, me kake nufi da fi sabilillahi?
Eh?
Eh.
Sadaka.
Eh, fi da ka ce fi sabilillahi.
Eh.
Eh, me kake nufi da fi sabilillahi?
Kaman kyauta ne, mutum da ya zo sai kanka a take, ka gane ko?
Eh.
Sai ka ba shi wannan, shi na ke ce sadaka, ka gane?
Eh.
Amma kyauta ya fita ranka ne ka cire ka ba wani, na baka ne, ba wai mai shi ya zo sai kanka yana sai na so ka ko ba ka ba.
Eh, to ka yi ƙoƙari ƙwarai da gaske. Ka yi ƙoƙari, amma dai in wani ya zo yi bayani wanda ya fi naka, to ka rasa wannan amsar. Amma duk da haka ka riƙe waya, producer na zai ɗauki lambar ka.
Okay, to na ji.
Eh, To. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Ka riƙe, kar ka aje, zai zo ya ɗauki lamban ka. Salamu alaikum.
Na'am, wanga shine naka Garba mai Phoenix daga Sabon Zango.
Na'am, Malam Garba mai Phoenix, a gurguje.
Tambayan da zan yi shine na farkon da kace bambancin sadaka da kyauta.
Na'am, a gurguje.
Ce gaskiya niyya ke raba su, amma sadaka shi mabukaci ake ba.
Eh. Na'am.
Sa'annan shi kyauta, shi ko mai kuɗi ma za ka yi ka ba shi, ko wane ne kuma za ka yi ka ba shi wannan kyautan.
An gaishe ka, Garba mai Phoenix. Muhimman bambancin su kenan, shi sadaka ana baiwa wanda yake mabukaci ne ko talaka. Amma kyauta shi mai kuɗi ma ana ba shi kyauta. Eh, attajiri, kowa da kowa, niyyanka shine. Na'am. To, sai ka riƙe waya, insha Allah amsar ka tafi wancan gamsarwa. Shi yasa ka riƙe waya, producer na zai ɗauki namban ka. Salamu alaikum. Salamu alaikum, waye mai magana kuma daga ina?
Hello?
Na'am, ka rage rediyonka, idan ka rage rediyonka za mu yi magana sosai.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am.
Eh.
Wa ke magana kuma daga ina?
Sunana Yusuf daga Madina.
Na'am, Yusuf Madina, za ka yi tambaya ne ko za ka amsa tambaya?
Za a amsa tambaya ne.
Na'am, wanne za ka amsa?
Na ukun nan.
Na uku, to.
Ka ce za ba, ka ce abin mai tambaya nan kuma da Allah.
Ya ce, Eh, wato kai ne ka baiwa mutum rancen kuɗi.
Na manta yanzu. Eh, to,
Da ya zo ya biya kuɗin sai ya ƙara kuɗi a kai ya ce ya baka kyauta. Za ka karɓi wannan ƙarin ko dai ba za ka karɓa ba?
Kwarai ko za ka karɓi.
Menene dalilinka?
Dalilina ne kaman ka ba shi rancen, ya biya ka rancen, ba riba ba ne, bai kara ba.
Eh. Eh.
Ba riba ba ne, ba ka ce in ka biya ka kara kaza ba.
Na'am.
Ya ba ka ba shi rance ne, da ka ba shi rance shi ya ji daɗin rancen ka, rancen sai ce ya ba kyautan kaza.
Ya baka kyauta.
Za ka shi. Eh.
An gaishe ka. An gaishe ka.
To.
Yusuf daga Madina ko?
Na'am, eh.
Na'am, ka riƙe waya, producer na zai ɗauki namban ka. Yanzu sauran tambayar mu guda ɗaya kenan da wanda za a amsa. Salamu alaikum, har yanzu ba ku yi tambaya ba, ko dai ina jin kun fahimci abin da ake nufi da kyauta kenan.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina?
Malam Idris, iya kuro Malo ne Ablekuma Block Factory.
Na'am, Malo Ablekuma.
Ina je kan batun abin ga kyauta da sadakan nan, yanzu na buɗe phone line nake ta ce bari in yi wannan kan.
Eh, an riga an amsa wannan tambaya.
Okay. To na uku nan na wanne kenan?
Shi ma an amsa na uku. Saura tambaya guda ɗaya. Malo, tun da baka nan ka bari waɗanda suke nan su.
Ya haƙuri, bari in tambaya kan wannan sadaka abin.
To, in dai tambaya ne, bismillah.
Yi haƙuri, ina son sani, zamanin Annabi
sallallahu alaihi wasallam,
sadaka, ya karɓi kyauta kuma ko ya yi amfani kuma da sadaka, kuma in ya yi amfani da sadaka ya ya karɓe shi? Don wasu sun nuna cewa Annabi bai karɓi sadaka ba, wannan ya shige muna duhu, muna gaddama kan wannan, yasa ina so malam ka
Yasa tambayar ka tana so ta sani ko Annabi ya karɓi sadaka ko dai ya karɓi kyauta kenan. To za ka ji amsa insha Allah. Na'am, salamu alaikum, wa ke magana kuma daga ina?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barkan ku da yini.
Yauwa, barka ka dai, wa ke magana kuma daga ina?
Hajiya Halima daga Omanjo.
Na'am, Hajiya Halima Omanjo.
Ina daga Omanjo.
Na'am.
Ina so, abin ga kaman batun riban nan. To shi abin ga, na kuma mun ci gaba. Batun riban nan shi mutum ya zo ya baka riba.
Ko da yake ba batun riba muka yi ba, muna batun kyauta ne. Tambayar mu ce dai ta yi ta haɗa da wanda yake yana harka da riba ya yi kyauta. Amin, amin.
Allah ya sa mu
Amin ya Rabbi. Mun gode. Na'am. Wa alaikum salam. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina?
Alhassan ne daga Labone.
Na'am, Alhassan Labone. Tambaya za ka yi?
Alhassan ne daga Labone.
Na'am. Alhassan Labone, muna jin ka. Tambaya ko za ka amsa?
Ina da amsa na biyun nan zan, ina son amsa.
To, bismillah.
Amsa, amsa.
Na'am, bismillah, ka ba da amsa.
Kake wanda
Mutum ne yana sana'a, sana'arsa akwai riba ciki.
Wanda yana sana'a.
Ko kuma yana aiki wanda yake yana sayar da wani abu na haram, sai ya yi ma kyauta, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba?
Eh.
Ka rage rediyon ka, idan ka rage rediyon ka za ka yi magana da mu, mu ji ka, kai kuma ka ji mu.
Ka karɓa.
Ka karɓa, me yasa?
Eh, na ce ka karɓa.
To me yasa za ka karɓa? Me dalilin ka, me hujjan ka?
Tunda shi laifin da yana yi ya bi shi, amma in ya baka kyautan nan ka ki, laifi bai bi ka.
Bai bin ka. Na'am. Ka ba da hujja amma bai cika ba. Ka yi ƙoƙari. Ka yi ƙoƙari, amma ka riƙe, idan wani ya ba da hujjan da ya fi naka, mun yi aiki da nashi.
Okay.
Na'am, shi yasa ka riƙe, producer na zai rubuta namban ka. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum, wa ke magana kuma daga ina?
Adnan Usman ne daga Ruga.
Na'am, Adnan Usman.
Na'am.
Za ka yi tambaya ne ko za ka amsa?
Zan amsa kuma na yi tambaya kuma, amma ina son fara amsa ofa.
To, amsa.
Na'am.
Tambaya ɗaya ce kawai.
Na'am, tunda dai ka san aikin da yake yi akwai riba.
Eh. Kash. Ina jin Adnan ya saki layi, layinsa ya katse. Adnan, ka sake ƙoƙari ka bugo, idan ka same mu, insha Allah ka ba da wannan amsa. Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina?
Naka ne Alhaji Sabon Zango, unguwan Karki.
Na'am, Alhaji Sabon Zango.
To, ina jin farko dai bari in yi tambaya sai.
Na'am.
Mutum ne ya aika yaro ya je kai da wani Wato da yaron ya komo, shi ya tambaye yaron, shin da kace mai shin ya baka tukuici?
kyauta. Na'am.
Sai ce a'a, bai ba shi tukuici ba. Sai ya ce, to koma ka je ka karɓo abin nan, saboda wai bai ba shi tukuici ba. Wannan addinin Musulunci ya yarda da shi? Tambaya na kenan.
To shi kenan.
Sannan kamar tambayan da kai, mun ce Aliyu ne ina gani, ka karɓi in dai ya zo maka da lura, saboda ya kasance watakila ranan ba abin da zaka ci da kai da iyalanka, kuma wannan abin nan da ya baka, watakila shi ne zaka je ka duba iyalanka. To da ka bar iyalanka su ji yunwa, gwamma ka karɓi wannan abin nan ka je. Amma in dai kana da shi ne, ka san kuma aikin haramu yake yi, to ka ce mai a'a, kai ka yafe, kai ka yafe kawai. Amma in dai ya zama maka da lura,
To, Alhaji Sabon Zango, mun gode kwarai da gaske, ka yi kokari, amma amsan na farko ya fi ka gamsarwa. Na'am. Salamu alaikum. Na'am, wa ke magana kuma daga ina? Dan Allah, wanda suke call wannan layin, na ce ba yau ba, ba yau ba, muna program kuna ta call, sai gobe. Wannan layin da na bayar, sai gobe za ku fara wannan call. Insha Allah gobe. Yanzu ko kun kira ma ba zan ɗauka ba, ina kan aiki. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa ke magana kuma daga ina?
Abin ga Yunus Adam ke magana.
Na'am, Yunus Adam. Daga ina?
Daga Nima.
Na'am. Za ka yi tambaya ne ko za ka ba da amsa?
A ni zan ba da ansa ne.
Na'am.
Abin ga wannan zance game da wanda ke aikin riba.
Na'am.
Ne baka kudi za ka karba.
Na'am, me yasa?
Abin da yasa za ka karba. A musulunce ma, ne ka bayar kudi, abin ganga ya zama da kudin da ke baka tambaya baka riba ba, inda akwai riba kai, kaka bar musu riba na ya kamata ka karbi. In ka karbi ma kayan ma ka yi da
Kai baka fahimci tambayar ba ma. Ba wai riban za ka karba ba. Tambayar da ake yi, shi wanda ya baka wannan kuɗi ko kuma ya baka wannan kyauta, sana'ansa akwai yana hulɗa da riba a cikin aikin da yake yi, ko kuma yana ciniki wanda yake abin da yake cinikin nan na haramun ne, amma shi ya zo yi ma kyauta. To wannan kyautar za ka karɓi wannan kyauta ko ba za ka karɓa ba saboda sana'ar da yake yi?
Ka karbi.
Ka karɓi, menene dalilinka a gurguje?
Domin dai shi abin da yake yin da shi tsakanin shi da Allah ne.
Na'am.
Amma wanda shi ya baka nan, ke wurin ka ya ma kyautan, ke ka karbi, ke
Ka maimaita amsan da wani ya fara bayarwa kenan. Shi yasa baka faɗi wani abu daban ba.
Don dai
Muna so ku ja mana wani hadisi ko kuma wani abu da ya faru zamanin Annabi. In ka kawo wannan, to amsa wanda ya bada wannan amsa ya shafi wanda ya bamu ba dalili, ba hujja. Na'am. Mun gode kwarai da gaske. Sai na ƙarshe wanda muke muna jiran wani na ƙarshe. Salamu alaikum. Kira na ƙarshe kenan. Na'am, wannan mun rasa shi. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kai, mun rasa wannan ma.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Kai ne na ƙarshe. Wa ke magana kuma daga ina?
Ina kira daga Kaneshie, za a ansa tambayar.
Ya sunanka?
Abdulrahim.
Abdulrahim Kaneshi, na'am.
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 In an baka kyauta za ka karbi.
Me yasa?
Don Annabi ya ce muna la yadurrul haira ila shaitan.
Fassara min, kasan Larabci na baya da ƙarfi.
Ko ba mai kiya kyauta sai dai shaitan. Saboda wannan dalili za ka karbi.
To amma ai sana'an da yake yi sana'a ne da yake haramun.
Eh, amma Allah ya ce kamar in mutum ya yi maka kyauta kaka ki kyauta. Sai yasa saboda wannan dalili za ka karbi.
Har yanzu wannan dalilin ba shi nike nema ba. Haka wannan maganan da ka faɗa haka yake. Wannan maganan da ka faɗa haka yake, wanda yake an ce idan aka kai ma kyauta kada ka ce a'a, amma akwai dalilin da ya fi wannan ƙarfi, saboda abin da muka danganta da tambayar, wato hulɗa da yake ana yi na riba da kuma wanda yake aikin haramun ne. Amma duk kusan abin da muka faɗa, shi na bayan nan ya faɗi wannan da yake nunawa cewa ba za ka ƙi kyauta ba. Mun gode kwarai da gaske. Na'am. Wannan shine tambaya na ƙarshe ko kuma lokacinmu ya kai. Jama'a, amsar wannan shine a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma ya karɓi kyauta daga Yahudawa. Idan aikin riba ne da aka yi a zamanin da, mun san cewa aikin riba babu wanda yake ya kai wanda suke aikin riba da ya fi Yahudawa. To kuma ya karɓi kyauta daga hannun Yahudawa. Saboda haka ba laifi ba ne don ka karɓi kyauta daga wanda yake yana aiki, yana hulɗa da riba. Wannan tsakanin shi ne da Allah kamar yadda kuka faɗa. Sannan kyautar kuma ya yi ma ne, kai kuma ka karɓa. Amsan da nake so in ji kenan. To jama'a, dudu ya nan za mu naɗe tabarman shirin, amma zan ba ku lamban nan da na bayar a ƙarshe domin ku rubuta, guragun nan su aiko da wannan su yi kira domin a kira su su zo su karɓi wannan keke da za a bayar na guragu. Lamban shine 023 555 3322. Zan sake maimaitawa, 023 555 3322.
Idan kuka kira wannan namba, insha Allahu za a ɗauki sunaye, amma da mun samu 20 mun rufe kenan. To jama'a, salamu alaikum wa rahmatullah, sai mako mai zuwa.
Allah, the pure love to our souls, the creator of you and me, the heavens and the whole universe, the one that made us whole and free, the guardian of his true believers. So when the time gets hard, there's no way to turn. As he promised, he will always be there to bless us with his love and his mercy, 'cause as he promised, he will always